Ma'ana kana buƙatar duk sanda Allah ya mata ni'ima ka lura ka nutsu ka tattara hankalinka. Kada ya zamto cewa wannan ni'imar ka butulcewa Allah subhanahu wata'ala cikin ta. Mafi girman butulci da zaka yi shine kama ce ma ai ba ma Allah ne yayi ba. Ai ƙarshen butulci kenan ko? Eh, ka zo da abu kai hidimar a cikin gida, amma saboda butulci sai ma a jingina ta zuwa ga wani ba ma kai ba, a ce ai ba shi yayi ba wane ne yayi. To yaushe kake sa da kuma a ce maka Allah ya saka da alkhairi amma godiya? Ai babu ranar, amma ce ba kai kai ba duka. To haka fa Allah subhanahu wataala lokacin da ya ni'ima sai ka jingina ta zuwa ga wani. To rikicin ma kai yanzu a gidanka me bi abin da kake ganin ka je da shi da ya kamata a jingina shi zuwa gare ka a yaba maka, aka butulci aka jingina wani. Wani zai iya yin ma abin da kai. To shi kuma fa Ubangiji subhanahu wataala yayi ni'imar da fa wa wanda zai iya yi, amma tare da aka jingina wani. Ni'imar da wanda aka jingina wa ba zai taba iya yi ba, amma sai aka jingina ma wani ya fi zalunci. Wannan fa ba ma zai iya bawa ka iya saukar da ruwan sama. Wani tauraro ne zai iya saukar da ruwan sama? Shi ma ba halitta ne, halittarsa Allah ya gudanar da shi Allah yake yi. Taya abun gudanarwa zai gudanar? Taya halittar Allah za ta taya Allah halitta? Bai yiwuwa. Sau da haka ba ƙaramin zalunci ba ne ba shirka. Mu lura sosai, mu lura sosai, ba ƙaramin zalunci ne a cikin shirka ba, ba ƙaramin, kamar inda Annabi sallama yake fara yake cewa yu'dhini ibn adama, dan adam yana cutar da ni ta yadda yake ya subbu dahar, yake zagin lokaci da zamani, ya ce kai wannan shekara dai Allah ya wadaran wannan zamani namu, wannan zamani. Kaga kenan ashe dan adam duk sanda yake jingina haƙƙin Allah ga wani, wannan cutar Allah subhanahu wataala yake. Saboda haka dole mu taka tsantsan mu sani lallai tauhidi shine haƙƙin Allah. Dole mu kiyaye haƙƙin Allah, dole mu saka haƙƙin Allah a gaba mu ga shi muka fara haƙaƙewa.